أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka, kuma barkanmu da sallah. An yi azumi na Ramadanu mai albarka, abin kuma da yake gaba aikin hajji. Alhamdulillah yan uwa, abubuwa suna ta tasowa waɗanda suke jawo mana maganganu, suke rage mana ƙima a wajen waɗanda ba musulmi ba. Muna abubuwan da ba su dace ba. Shi fa mai wa'azi ruwa ne mai wanke datti. Mai wa'azi ruwa ne mai wanke kowace irin dauɗa. Mai wa'azi kuma likita ne. Za ga mutum ya je Ingila ko Amerika ya koyo karatu, amma baya ƙyanƙyamin taɓa mai ciwo ko da wajen ƙurjin, saboda ya gane inda yake masa ciwo. Mai wa'azi likita ne, mai wa'azi mai shari'a ne, mai wa'azi malami ne. Babban malaminmu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah ya aiko, shi ne wakilin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa masu albarka. Bayan sun tafi, wasu sun zo, wasu sun zo, wasu sun zo. Wa'azin da mutane suke yanzu, muna nema kamar mu nuna wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna. Wa'azin da yake faruwa yanzu game da mu 'yan uwa masu wa'azi, kai ka ce kamar Allah ne ya aiko mu. To wanda Allah ya aiko ɗin ma, Annabi Muhammadu, ba zafi yake yi ba. Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Lallashi yake yi, jifansa za a yi, a gaya bakar magana, ya ce Allah ka shirye su. Munafukan ma da suke zaune kusa da shi ya yi haƙuri da su. Har aka tambaye shi ya ce ai kada a kashe munafukai a ce Muhammad yana kashe sahabbansa, amma sharrin munafukan ya fi sharrin kafirai. To na ga abin yayi yawa yanzu game da masu wa'azi a wayar hannu. Mu da yadda muka ɗauki wa'azi, littafi mutum zai ɗauka ya je zaure na malami, zaure ba ma shago ba, zaure ko zauren gida ko kuma a masallaci. Wannan ya kawo Ahalari, wannan Ishmawi, wannan Izziya, wannan Risala, wannan Muhtasar. Duk gashi nan kowane malami da nasa. A irin naka da kake ɗauka kana sauraron na wani kafin ka zo gurin, akwai na gaba da kai a makarantar, kana kuma girmama shi. Wani ilimin idan ya kubuce maka, ya maka tsauri wajen jan karatun, sai malami ya ce malam a ja masa, wanda yake kusa da kai sai ya ja maka. Shi ma an nuna maka cewa ka girmama shi, malamin ka ne. Duka idan malamin kuma yana da buƙata, shi sai ya ja maka da kansa kuma ya fassara maka. Haka muka ga karatu dai aka taso ana yi. Idan ka je kasuwar 'yan littattafai kowace jiha a arewacin Najeriya, za ga tsofaffin littattafai hannu duk sun sha hannu da wajen buɗewa, har Alƙur'ani irin na hannu a buɗe a karanta yau da gobe, yau da gobe, har wurin ya yi alama. Waɗansu sun gada, ba abin da za su yi da shi, sun je sun sayar a kasuwa. To abin da ya ja hankali na, nake so in ja hankalin mutane da Allah mu yi wa abin birki, ya isa, ya isa. Maganar taɓa iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko ni ba za ka zo wajena ka ce iyayena ‘yan wuta ne ba, in yi shiru, ina ganin ka ci min zarafi.
Shekara 2 nake tsammanin da ta wuce na yi program a nan gidan. Akwai wani bawan Allah ɗan wasan kwaikwayo, ba sai na kira sunansa ba, kuma yana da kima haka a gurin masu wasa da masu kallonsa. Mahaifinsa ya rasu, mahaifin ba musulmi ba ne. Za a yi ca a kansa daga baya sai mutane suka ga to don me za a yi ca a kansa? Ina daga cikin wanda na zo nake karewa, ban san shi ba, bai san ni ba. Nake cewa to ai yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah yana fito da mai rai daga cikin matacce, ya fito da matacce daga mai rai. Allah ya fito da ƙwan kaza matacce daga jikin kaza mai rai. Allah ya fito da ɗan tsako mai rai daga cikin mataccen ƙwai. Da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama iyayensu ba musulmi ba ne. To amma sai naga an fi matsawa akan iyayen Annabi Muhammadu. Akwai annabawan Allah da yawa wanda musulunci ya nuna mana guda 20 da wani abu a Ƙur'ani, amma malamai sun ce mana sun fi 100,000 da wani abu. To sai naga an fi matsawa akan matsayin iyayen manzon Allah. Menene ribar mai wa'azi na musulunci ya dira akan Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi da Sayyida Aminatu mahaifiyar manzon Allah? Menene riba? Mecece birgewa? Wani irin karatu kai? Kuma hadisan nan da ake magana, wannan hadisi na Imamu Muslim, da yawa masu wa'azi sukan ce hadisi kaza a littafi kaza ƙarya ne, bai inganta ba, a yi watsi da shi, raunanna ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Me yasa waɗansu suka dage akan matsayin iyayen Annabi? Me annabin ya yi muku? In an zo an tambaye ni yaya matsayin iyayen Annabi, sai in baka amsa an ce da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayena da iyayenka da iyayenmu duk suna lahira. Baka huta ba? Annabi ya yi magana akan abi wa abi kafin nari. Ai Abi Lahab uba yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ma da tsufa in ba dangantaka ta nasaba ya haife shi. Shi ya fara gaya wa Annabi bakar magana, Allah ya sauka da tabbat ya da Abi Lahab ƙiri-ƙiri. Allah a cikin Alƙur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma, lokacin da musulmai suka fara yawa, waɗansu da yawa sun bar bautar gumaka da cewa Allah yana da ‘ya'ya, mala'iku ‘yan Allah ne mata, sun shiga musulunci. Sai suka fara zagin gumaka. Sai Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka gaya wa mu'minai, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kar ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah ba Allah ba, ku zagi abin da suke bautawa, fa yasubbullah, sai su zagi Allah. Wannan nassin Alƙur'ani ne, Allah ne faɗa, ba hadisi ba ne balle ka ce mai rauni. Kar ku zagi gumaka na kafiran da suke bautar su, don kar su zagi Allah. Mecece riba gare ka mai wa'azi a cikin annabawan nan da Ƙur'ani ya kawo guda 20 da wani abu? Ka je ka yi binciken iyayensu man, idan kana so ka gwamutsa. Har Annabi Ibrahimu alaihi salam da Alƙur'ani ya zo da nassin Ƙur'ani, Allah ya ce ya kira babansa ya ƙi kaza kaza kaza, amma ba ruwanmu.
Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini wala tukhzini yawma yub'asuna yawma la yanfa'u malun wala banun. Har nassin Alqur'ani da Allah ya ambaci mahaifin Annabi Ibrahim ga yadda ya kare, amma shi kuma gashi baban Annabi Yaquba, Ishaq Yaquba, har cikin Annabi Yusuf alaihi salam. Amma rage mutane ba su matsa ba sai kan mahaifan Annabi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya wa mutane a azaba sai ya aiko musu da manzo, in sun ƙaryata shi ko sun nemi hallaka shi, Allah kuma yi musu yadda yake so. Tsakanin Annabi Isa alaihi salam zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara wajen 500. A zaune ake kara zube. Waɗanda aka haifa a wannan tsakani babu wani annabi da ya zo ya musu wa'azi. Su ne ake cewa in Allah ya so ya musu azaba, in ya so ya musu gafara. Saboda ba wanda ya zo ya kira su zuwa ga bautar Allah. Muna da mutane da suka rayu a daji, a duwatsu. Waɗansu Jama'atu Nasarar Islam ne suka kira su zuwa ga Allah. Waɗansu lokacin da muke yawo da Sheikh Mahmudu Salga rahmatullahi alaihi, muka dinga shiga lungunan duwatsu. Na tuna mun je Borno, mun shiga Yaldi, wurin Modibo da ina bayan ƙasar Fulanin, cikin lunguna da Sheikh Mahmudu Salga da su Malam Zubairu Kasim, su Malam Nuhu Sallau, Allah ya ji kansu. Kuma na san da Izala ta zo ta shiga irin wannan lunguna da ƙauyuka da wajen duwatsu, su ma wa'azinsu ya shiga wajejen. Daga ƙadirawa duk sun yi irin wannan. Wani bai taɓa jin wa'azin ba ma. Ko a maguzawanmu akwai yanzu in ba radiyo ba, waɗansu suna nan ma ba san ma wa'azin addinin ba. To amma yanzu yake radiyo, wa'azi, ‘yan uwa ko ina yayyewa, to ba hujja. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, mahaifiya ta ɗauki cikinsa. Ba a haife shi ba, Allah yi wa mahaifinsa ajali. Ya je ganin ‘yan uwa, Allah ya karɓe shi. Sunansa Abdullahi, bawan Allah, ba ce Abdul Uzza ba. Haka mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai Halimatu Sa'adiyya ta samu albarkar shayar da manzon Allah nono, in dai ɗan uwan Annabi gurin shan nono, wanda Halimatu Sa'adiyya ta rene su tare, ya samu albarkar manzon Allah. Halima sunanta Halima, sai ta zama as-Sa'adiyya mai arziki. Yaya kuma mahaifiyar Annabi Muhammad ta ba shi nonanta, ta sha wahala ta haife shi, kamar yadda ya gaya mana kowace uwa tana shan wahala gurin haihuwar ɗanta. Abubuwan da mahaifiyar manzo Allah ta gani kafin haihuwarsa, da mafarke-mafarke da abubuwan da ta gani ƙiri-ƙiri, da bishara da bayin Allah suka dinga yi mata, da bayan haihuwar Annabi abin da ta gani game da ɗanta na sirri. A wajenta aka tabbatar cewa manzo Allah ba wanda ya masa kaciya, da ita ya zo. Shekara 6 da haihuwar ɗanta Allah ya karɓi ranta. Shi kansa Abu Ɗalibi, mahaifin Sayyidina Aliyu, Wanda bayan mahaifinsa bayi nan, kakan bai nan, Abu Ɗalib ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma ba a ba da annabta ba, ba a san ma cewa zai zama annabi ba ma sallallahu alaihi wasallama. Duka waɗannan abubuwa Abu Ɗalibi, ba wani malami a duniya da za ka ji ya zagi Abu Ɗalibi saboda ƙaunar da ya nuna wa manzon Allah. Har ma malamai suna cewa kai, lamarin Abu Ɗalibi a barwa Allah. Abu Ɗalibin nan uwan mahaifin manzon Allah, ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, bai musulunta ba, shi ke kare manzon Allah, yana da 'ya'yansa, bai yadda ya ci abinci ya ƙoshi ba ko 'ya'yansa sai manzon Allah ya ci ya ƙoshi. Bai yadda ya huta ba sai annabi ya huta, saboda ɗan ɗan uwansa ne. Har lokacin da Allah ya aiko shi annabi, kafiran Maka sun zo suka ce ka ba mu ɗan nan naka mai maganinsa, mu ba ka ‘ya'ya, mu kana son ‘ya'ya. Ya ce abin da ɗana yake gaya muku gaskiya ne. Ta rana suka nemi za su yi wa annabi rashin kunya. Abu Ɗalibi ya zo ya tara samarinsa, ya ce ku dinga tsayawa bayan Muhammadu, kar ku bari wani ya taɓa shi. Ana nan ciwon ajali ya kama Abu Ɗalib. Manzo Allah ya zo ya ce yawon babana, ka ce la ilaha illallah maka shaida a gaban Allah. Ya ce Muhammadu, ka je ka isar da abin da Allah ya aiko ka, amma ka banni. Bai faɗa ba. Da ya mutu manzo Allah bai zage shi ba ko bakar magana. Ya ce Allah ke gafara ga wan babana, Allah ke gafara ga wan babana. Ya dinga shafa jikinsa, ya dinga zub da hawaye saboda ƙaunar da ya gwada masa wan babansa, kuma ya mutu bai musulunta ba. Ya dinga ne baba gafara. Har Allah ya saukar da aya, bai kamata ba ga annabi da waɗanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da makusantansu ne. Wannan ƙarar mun gani, amma ba wanda yake gaya wa Abu Ɗalib baƙar magana. Me yasa za a dinga gaya wa a Saida Aminatu da Sayyidina Abdullahi baƙaƙen maganganu? A yi wa manzon Allah kara mana. Ka fito a wa'azin musulunci da ƙarfi kana faɗa, kai ka ce Allah ne ya aiko ka. Irin wa'azin da muke wa junanmu, izala ta daki ɗariƙa, ɗariƙa ta daki izala, ɗan bar idiki nan, wancan ɗan bar idiki nan, so ake sai an jefa ƙwallo a raga, wannan so yake sai ya ci, wancan so yake sai ya ci. Haka ake wa'azi? Ko ka yi karatu, ka je gurin masu wa'azi ka koyi wa'azi, ka koyi yadda ake wa mutane wa'azi. Ina wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, ni mutum ne mai sha'awa, ina da sha'awar mata, akwai hanyar da za a yi a mun ɗan sassauci? Wato yana nufin a ƙyale shi je ya ta'adi. Amma da yake gurin babban likita ya zo, sai ce matso, sai matso. Annabi ya ce kana so a yi da babarka? Ya ce a'a, ba ma wanda yake so a yi da uwarsa. Kana so a yi da ƙanwarka ko kaza ko kaza? Ya ce ya Rasulullah babu. To duk wanda ka gani kaza ce, kaza ce, kaza ce. Annabi da fi sai Allah ka shirye shi, Allah ka masa gafara. Tun daga nan Allah ya ɗauke masa sha'awa. Saboda me? Ya samu likita. To kai ba za ka yi koyi da annabin ba? Wanda ya zo masallacin Annabi ya yi fitsari, aka yi ca a kansa. A in shi ɗan ƙauye ne, ai ko ɗan birni ne. Ya kuma ɗan birni zai wa ɗan ƙauye tsawa akan abin da ya zama binnantaka?
Shi ma ya dinga muzurai yana hararsu. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Sai da ya gama fitsarin, Annabi ya ce da wani sahabi a kawo ruwa a guga. Ka ɗebo ruwa, ya ce a zuba. Tunda aka zuba ruwan ya rinjaye fitsarin, shi kenan an wanke wurin. Mutumin jin daɗi saboda Annabi ya girmama shi, ya hana a yi matsawa. Ya ce Allah ke man gafara ni da Muhammadu, mu kadai banda waɗannan. Annabi ya murmushi, ya ce bawan Allah, ya za ka yi kaza da kaza, ka rahamar Allah kaza kaza kaza. To ana so mai wa'azi ya yi hikima, ya yi hikima wajen isar da saƙon. Kuma in cikin jama'a za ka yi, kasancewa akwai jahili, akwai almajiri, akwai malami masu sauraron ka, akwai kuma wanda ba musulmi ba, akwai wanda ba musulmi ba yana sauraron ka, kuma akwai wanda ba musulmi ba ya yi karatun musulunci, wataƙila project ɗinsa ne, yana so ya gwada kai gaya kake. Hatta kai wani ya buɗe baki ya ce Annabi Isa yana da asali a gurin musulmi. A suratu Maryam, Allah ya yi maulidin Annabi Isa a suratu Maryam, haihuwar Annabi Isa alaihi salamu da mahaifiyarsa Maryam da danginsa da komai. Amma musulmi suna cewa iyayen Annabi suna wuta, kuma da sunan wa'azi. To ɗan uwa, ni dai ina kira abin nan ya isa haka, mu yi haƙuri da iyayena da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayenka, duk suna lahira. Kuma fariƙun fil jannati wa fariƙun fis sa'ir, ba mu muke rabo ba, Allah ne yake rabon. Ba Yahude yana aiki a gidan manzon Allah, yaronsa ne ba Yahude yana aiki a gidan manzon Allah, Annabi yana biyan sa ladan aiki. Yayi rashin lafiya, Annabi ya ce ina yaron nan ne? Ce ya Rasulullah, ai bai ji daɗi ba. A matsayinsa na sayyidul mursalina, ya tashi ya ce mu je mu duba shi. Aka je aka sami yaron, ubansa na wajensa a zaune. Annabi ya duba shi, ya ce masa ka musulunta, ka musulunta. Sai yaron ya kalli ubansa, sai ya kalli Annabi, sai ya kalli ubansa, sai ya kalli Annabi. Sai uban ya ce mar, abi Abul Qasim, ka bi baban Qasim. Ka san Yahudawa ba sa cewa da manzo Allah Muhammadu, a baban Qasim suke kiransa saboda ɗansa shi ne aka suka masa laƙabi baban Qasim. Sai yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah farin ciki da murna sai ya tashi ya ce Allah na gode maka da ka tserar da shi daga wutar jahannama. Wannan kenan. Wata baiwa Allah baka, za mu ce 'yar Afirka, tana hidima a masallacin manzon Allah, tana ɗauke duk wani ɗan abu ta gani ƙazanta, ɗan wani abu ta ɗauka ta zubar. Masallaci, ina matan na? Ce ya Rasulullah, ai ta rasu. Tana ina? Aka ce ya Rasulullah, ai har mun binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa Allah azantumuni, ba za ku gaya min ba? Sai ya Rasulullah, ai a'a. Annabi ya ce ku je ku nuna min kabarinta. Ita wadda sahabbai aka nuna kabarinta, Annabi ya mata sallah. Manzo Allah ya ce na ganta tana ninkaya a gidan aljanna. Ya kamata ‘yan uwa mu yi tunani. Na ga akan wannan har zage-zage ake yi. Zagi, na ga zagi, zagi ba ɗaya ba biyu ba a wayar hannu. Wannan jaraba da ta same mu, Allah ka yaye mana. Wayar hannu ta zama jaraba, wanda duk ya ga dama yanzu yake son ya keta mutuncin addinin musulunci, Ko ya keta malami duk karatunsa, ko ya keta mai mulki duk mulkinsa, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minista ne, ciyaman ne, shugaban ƙaramar hukuma ne, sarki ne, hakimi ne, kai mace ce take so ta koyar da batsa, namiji ne yake so ya koyar da ake batsa, kai mai kowa ga wayar hannu. Ta lalata mana tarbiyyar yara, mu ma ta shige mu. Uwa masu wa'azi, washin duk Allah ba za mu yi shugaba ba ne a cikin mu masu wa'azi? Tunda akwai malamanmu har yanzu, mu mabiya ne, muna kuma da almajirai, muna kuma daidai da mu. ‘Yan wasan kwaikwayo suna da shugabanni, ‘yan adaidaita sahu suna da shugabanni, kasuwar ‘yan raguna akwai shugabanni, kasuwar masu da kayan gwari suna da shugabanni, in ka je kona singa akwai shugabanni, in ka je inda ake tara motoci suna da shugabanni, in ka tafi Dawanau akwai shugabanni, in ka tafi Ladin Makola akwai shugabanni, in ka tafi Ladin ko ina ka je akwai shugaban gurin. Amma mun ba mu shugabanni wanda in mun yi kaza za su yi mana birki. Masallatai sun yi yawa yanzu ba makarantu. Masallatai sun yi yawa ba makarantu. An gyara masallaci, daga makaranta ake koyon zuwa masallaci, ba daga masallaci ake koyon zuwa makaranta ba. Sai ka je makaranta sannan ka iya zuwa masallaci. To yan uwa, za mu haɗu mako na gaba idan Allah ya kai mu. Allah ya tsare mana lafiya, imani, mutunci, addininmu. Yan uwa, kun ga halin da muka shiga ciki. Bayyana saɓan Allah nan kawai ya ishe mu bala'i yanzu. Amma abin da ya fi damu mu, ba wutar lantarki, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, duk akwai su. Laifin daga gare mu ne. Da can ana yi, me yasa yanzu ake yi? Kai da can haka kake, me yasa yanzu ka koma haka? Da mai mulkin ka haka yake, me yasa ya zama haka yanzu? Kai da mabiyan haka kake da, me yasa abu ya koma yanzu? Matan auren da auren da ake yi haka suke irin na yanzu, me yasa yanzu ya koma da? To mu tambaye kanmu da kanmu, yadda duk muka zama haka za a haɗa mu da masu mulki. Bari mu sadu a mako na gaban Allah ya kai mu. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addinin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, yan ta da ƙayar baya gida da waje, Allah ya shirye su. Allah ka shirye su, Allah ka shirye su ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.